Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Da farko za mu fara da jaridar Today, inda suka kawo labarin cewa yanzu fa a ƙasar Italy mutum zai iya yin converting na bitcoins nashi ko kuma Shiba Inu ko ma sauran cryptocurrency ta hanyar POS a ƙasar Italiyan, wadda aka samu kusan 5000 POS a ƙasar, wadda za ana converting na cryptocurrency to fiat da kuma converting na fiat to cryptocurrency. Wadda wannan ya faru ne sakamakon partnership da Binance Gift Card suka yi da wani kamfani na ƙasar Italy ɗin, wadda dama Binance Gift Card ɗin nan yana ɗauke da kusan 270 cryptocurrencies, wadda wannan babban ci gaba ne ga kasuwar da masu Binance ɗin da kuma ma dai su 'yan ƙasar Italy. Wannan babban abin murna ne a gare su da ma kuma sauran dai wanda suke cikin harkar cryptocurrency. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa burning rate na Shiba Inu fa yanzu ya kai 1.1 billion mark, wadda wannan ɗin ya wadda aka yi kusan burning na 100 million Shiba Inu ɗin a ɗan ƙanƙanin lokaci, wadda wannan yake nuna cewa fa eh tabbas fa ana burning na shi wannan coins ɗin sosai sosai, wadda kullum dai ƙoƙarin su kusan a ce dai coins ɗin ya motsa ne. Shi yasa ba dare ba rana ake aikin kusan burning nashi, wadda wannan shine yake daga cikin dalilan da wani babban masani mashawarcin su a jiya yake faɗa ɗin na dalilai uku da ya bayyana cewa Shiba Inu zai motsa. Yana daga cikin dalilin shine irin ganin yadda ake burning, kuma ya saka burning a cikin lissafi, wadda kuma burning ƙarancin supply na coins yana sa coins ya motsa. Sai kuma nan inda yadda ya kasance yadda burning rate ɗin ya ke tashi, wadda wannan in lalle ya tashi kuma ya tafi yadda ake so burning ɗin. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa Shiba community fa suna cikin wani annashawa da farin ciki da wani jin daɗi da wata murna, sakamakon yadda shi developer ya fito ya bayyana musu cewa fa ana samun ci gaba a cikin wannan ayyuka da suke na Shibarium Network nasu, wadda hakan ya faranta wa su Shiba community ɗin rai, wadda dama kusan maganan da suka yi jiya su suna jin kusan ba sa jin daɗin a ce shi baya yin updating nasu, wadda ya fito ya bayyana musu cewa ana yin ayyuka da yawa a bayan fage, wadda yanzu dai yake ɗan bayyana musu abubuwan da yake wakana a kan shi wannan Shibarium ɗin, wadda wannan ɗin babban abun farin ciki ne. Dama yana da kyau a ce developer kar ya zama kullum baya updating, kusan updating in zai na tunatar da mutane cewa fa ba su je sun zuba kuɗin su developer ya je ya yi bacci ba, wadda wannan ɗin babban abun farin ciki ne. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa kusan rabin wanda suke holding na wannan coins ɗin na ADA Cardano kusan yawancinsu long time holders ne, wadda a cikinsu akwai wanda sun haura shekara ɗaya, wasu ma shekaru da yawa suna holding na coins ɗin. Hakan yake nuna cewa idan aka samu long time holders a cikin coins, yana nuna cewa fa an amince da coins ɗin ne da kuma developer, dan idan ba a amince ba kusan shiga za a ke yi a fita, ana ɗan taka tsantsan a kai. Wadda amma mutum ya riƙe crypto, ya riƙe ya yi holding na coins kusan shekaru da shekara, wannan ɗin yana nuna cewa fa an amince da shi wannan developer ɗin da irin ƙoƙarin da yake yi. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa fa an sayar da 1 trillion Shiba Inu, wadda hakan ya jawo kusan bearish suke rinjayen bullish a cikin shi wannan coins ɗin, wadda kusan tsakanin tazaran su masu saida da masu sayarwa akwai kusan 37 billion Shiba Inu a tsakani. Hakan yake nuna cewa duk da wannan ƙoƙarin da developer yake yi, kusan dai wasu su suna ƙoƙarin saida coins nasu, wadda wannan ba zai wuce aikin whales ba ne, wadda su whales dama sun saba wani lokacin ma sukan iya ɗaukan asara su fita a cikin coins. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Ethereum fa ya yi wani tsallen inda ya kai all time high holders, wanda holders nashi suka ƙaru, wanda aka yi creating na wasu sabon wallet, wadda wannan ɗin duk ya faru ne sakamakon gabatowar wannan upgrade da za a yi na shi Ethereum ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan wanda ya yi Cacen nan na Scott Gaini ya fito ya gargaɗi mutane da a kiyaye wajen Facebook account nashi, kusan scammers sun zo su suna ta yaudaran mutane akan cewa a tura mai coins da sauransu. Ya bayyana cewa kada a tura wa wancan scammers ne, sai a kiyaye a mai da hankali. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa shin ko Bitcoin zai ci gaba da tashi yadda ya ɗan motsa a ɗan bayan nan ya ƙara koma dala 28,000 nashi, ko kuma ba zai wannan ba, inda suke ganin cewa akwai yiwuwar fa ba lalle ba ne ya ci gaba da tashi ɗin a yadda ake ciki na yanayin kasuwan. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa an yi hacking na wani account na wani user na wannan decentralized finance ɗin, wato SushiSwap, wanda kuɗin ya kai adadin 3.3 billion, wadda wannan dama kusan an sha gargaɗin cewa kusan America ma tana ta yawan faɗa cewa kusan decentralized finance suna daga cikin wajen taimaka a yi money laundering da hacking. Kusan centralized exchange ba a cika hacking nasu ba, kusan decentralized ɗin dai an fi hacking nasu wajen yadda ya zama dandali na hackers wadda suke ta ƙoƙarin hacking, wadda amma a centralized exchange ai ana jimawa ba a yi hacking na centralized exchange ba. Hakan yake nuna cewa akwai matsaltsalu akan abin da ya shafi decentralized exchange fa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa ƙasar Rasha fa ta ƙara kafa wani sabon record a kan abin da ya shafi crypto mining, yadda wanda suke mining na ƙasar suke jan kusan wuta wadda ta kai 1 gigawatt, wadda wannan ba ƙaramin wuta ba ne, wadda hakan yake nuna cewa lalle goyon bayan da ƙasar take bayarwa ana samun mining industry ɗin sosai sosai a ƙasar, wadda dama ita wannan ƙasar Rashan ai bata hana ba, kusan ma ƙara tallafawa take taimakawa waɗanda suke mining da crypto ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa ƙasar El Salvador fa ta ƙara buɗe wani ambassador Bitcoin, wani ofishi na jakadanci a Texas, wadda a baya dama sun yi kusan shi ma Bitcoin ya samu kusan mazaunin kamar kasuwanci a ƙasar, wadda wannan babban ci gaba ne ga kasuwar crypto. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan fa decentralized finance na Terra Classic, wato Terraport, sun bayyana cewa fa akwai wasu ɗan matsaltsalu da suke faruwa wadda sun ɗan yi asara ma kusan, amma dai ba su faɗi adadin abin dai da har yanzu ba a tabbatar da adadin abin da aka yi asara ɗin ba, inda suka nemi CZ da kuma Binance da su dakatar da kusan 200 million dala ɗin da aka yi fita da shi zuwa Binance ɗin da kuma MEXC, saboda ganin a ɗan samu a ɗinke ɓarakar da wuri. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa Ethereum staking fa ya ɗan ragu sakamakon inda investors suke jiran abin da yake wakana, wanda kusan investors sun ɗan dakata ne suna jiran a yi upgrade ɗin nan, da kuma yadda dai America kusan regulator ya ɗan yi tsanani a ita America ɗin, wadda wannan ɗin ana jira ne a ganin yadda za a yi kusan upgrade ɗin ya ɗan gabato, shi yasa staking ɗin ya ragu. Kusan mutane yanzu staking ɗin kusan ba a yin sa sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna Stacks ya ba da riba fa, inda ya motsa ya ba da riba da 7% a 24 hours ɗin nan da ya wuce, inda Bitcoins ya ɗan motsa ya kai dala 28,000, wadda hakan yake nuna cewa ina ga a wannan satin fa akwai yiwuwar kasuwa ɗin ta ɗan motsa, wadda wasu kuma suke ganin cewa ba lallai ba ne kasuwar ta motsa. Duka dai wannan hasashe ne, babu wadda za ka ba a tabbaci a kan abin da zai faru, sai dai abin da kasuwa ta yi. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A huta lafiya, mun gode, sai an ji mu a cikin wani shirin.